Tana zaune tana kuka tana karewa ɗakin kallo, babu abin da ke cikin ɗakin daga tabarma da bako a gefe sai akwatunan ta. Har lokacin kuka take tana faɗin, "Na cuci kaina da nake bin shawarar ka, Abba." Jakarta ta janyo ta buɗe, ta ɗauki wayar ta fara neman namban mami. Kawai ji ta yi an fizge wayar, ɗago kai ta yi kawai ta ga Umma ce. Da sauri ta miƙe tsaye tana kallon ta ido cikin ido. "Uban wa zaki kirawo da wayar?" Shiru ta yi bata ce komai ba. Da mamakin ta ji ta wanke ta da mari. Na ce uban wa zaki kirawo da wayar, munafuka? Kin tsare yanda ido kina neman cinye ni. Babu abin da Janan take sai kuka. Wannan wace irin jarabawar rayuwa ce? Tana tunanin ta yi aure ta huta, ashe ba haka ba ne. Fita Umma ta yi ta barta tana kuka tamkar yarinya. Kusan magariba sai ga Aliyun ya shigo da wata katifa number 1, da kan shi aje ta, ya shimfiɗa bedsheet, ya aje filos, sannan ya ɗauki labulen ƙofa tare da na taga ya saka. Sai a lokacin ta gane katifan ta ce extra da mami ta siyo bedsheet da labulayen, ta san duk nata ne. Ta tabbata a nan za ta zauna. Sai da ya gama ta sai na shirin bata ta yi saurin shan gabansa. "Aliyu, ban cancanci haka a gurinka ba, ka tausaya min dan Allah. Idan ma wani abu mahaifina yi maka, ka yafe masa. Kar ka manta Allah yana son mai yafiya." Har ta gama maganar idon shi akan ta bai ɗauke ba. Kusan minti 2 sannan ya fara ƙoƙarin bin gefen ta ya wuce. Ta yi saurin sake tarar gaban shi, aiko ya saka hannu ya buge ta. Faɗuwa ta yi har ƙasa cikin jin azaba da raɗaɗin ciwo. Sunkuyawa ya yi daidai saitin ta yi ɗan jona hannunsa akan hancinsa saboda idon ta a rufe yake. "Oh, ashe kina da numfashi, don bana son ki mutu baki ga yadda zan kaskantar da mahaifinki ba." Tashi ya fice kawai, tana nan kwance kan tana sarawa, tana ɗan jin hayaniya sama sama. Umma na ta zaginta. Ta fi awa a kwance a gurin sai da ta ji an fara kiran sallar magariba sannan ta tashi, jikinta na rawa alamar zazzaɓi na son rufe ta. Tsakar gida ta fita da niyyar ta yi alwala, buta ta hango ijiye jikin randunan ruwa. Tana bi gurin ta ɗauki guda ɗaya, tana shirin ta buɗe randar ta ɗebi ruwa. Sharaf ta ji an riƙe hannunta. Ɗagowa ta na dan ganin kowaye. "Ba za ki ɗiba ba tunda baki kika mana jigilar ɗebo ruwa ba ko siyan ruwa ba." Mamaki take yadda Ummi take gaya mata magana kai tsaye. Ta tuno lokacin da ta je gidansu tana kuka an rufe mata ɗan uwa a sai. Mamaki yake ko to bari ki ji, wannan su mun taɓa ne, idan har kina raye sai kin ga yadda ubanki zai riƙa bara a kasuwan yan mari. Janan ta wanke ta da shi cikin jin zafin cin mutuncin da take neman yi mata. A zafafa Ummi ta daga hannu za ta rama, Janan ta yi saurin riƙe hannu ta wullar gefe tare da shaƙo wuyanta ta matse ta jikin bango. Wani ihun azaba da kururuwa Ummi ta yi wanda ya saka Umma fitowa daga ɗaki a guje. "Ke kashe ta zaki? Rai ba a hannuna yake ba, amma ina mata gargaɗi ne." Umma sai ƙoƙarin ƙwace kanta take amma ta kasa. Umma sai dukan ta nan take tana fuskar ta, amma ta ki sakin Ummi har ta kai makociyarsu ta leko ta katanga da yake ba ta da tsayi. Ganin ta ki sakin ta ne yasa makociyar ta zari hijabi ta fito. Aliyu da Nura ta tarar kan taya suna shan rake, ta faɗa musu abin da ke faruwa. Da sauri suka shigo gidan. "Ke sakarta!" Jin muryar Aliyu ne ya saka ta ta yi saurin sakin wuyan Ummi, ta juyo za ta musu magana. Kai Umma ta fara kuka wai za a kashe mata ya. Aiko Aliyu ya harzuka ya fara dukan Janan ta ko ina. Da kyar Nura ya kwashe ta yana faɗin, "Ai sai ka kashe ta, wannan irin duka me yayi zafi Aliyu? Kai baka ga ba ita ma kisan take son yi?" Janan na tsugunna tana kuka, jikin makociyar kuwa yayi sanyi dan bata yi tunanin haka ba daga kawo amarya yau. Sun ta fice ta bar gidan. Aliyu ya kalli Ummi ya ce, "Me ya haɗa ku?" Bata ɓoye masa komai ba, ta faɗi abin da ya faru. "To ai ba ƙarya kika yi da kanta sai ta ga hakan in dai tana da yarinyar da aka gina da haram." Kallon shi kawai take gwagyo. Aliyu ne ke faɗa mata baƙaƙen maganganu marasa daɗin ji. Nura ne ya ce, "Haba Aliyu, bai dace kana faɗar haka ba, kai fa musulmi ne kuma Janan matar ka ce." Umma ta yi taraf ta amsa da a'a, ba matar shi bace, saboda ni na saka ya aure ta don mu rama sharrin da ubanta ya mana. Sannan yana ji yana gani Aliyu zai sakar masa ita saki uku kuwa. Aliyu ma cewa me zan yi da wannan yarinyar, kallar ta kamar tsinke, ai ba ta cikin jerin matan da zan so dan bana mata kallon mace ma. Kai ni fa a gidansu ma na fi tsanar ta ita da mahaifanta. Da sauri Nura ya ja shi yana faɗin, "Mu bar nan dan na ga alamar ranka ɓace yake, zaka iya faɗar komai ma." Kallon ta ya sake yi ya ce, "Kar ki yarda ki taɓa musu ruwa, idan kina buƙata ki je ki ɗebo naki, na faɗa miki." Ficewa suka yi suka bar gidan. Umma da Ummi ma suka shige ɗaki, aka bar ta ita kaɗai a tsugunne. Wani sabon kukan ne ya sake kufce mata sai da ta yi mai isar ta a gurin tana gani suka fito suka ɗebi ruwa suka yi alwala suka koma ɗaki. Ganin gari ya fara duhu ga sauro yana cizon ta, abin da bata saba ba kenan. Ta tashi tana yan soshe soshen ta hannunta inda sauro ya cicciza. Ɗaki ta shiga ta janyo jakarta, kuɗin ciki ta fiddo duka 4,000 ne don sauran ta ba da an yi mata da basetin a banki.
1,000 ta ɗauka ta mayar da sauran, ta ɗauki mayafinta ta fice. Bata san inda shago yake ba wanda za ta siyo ko fiya wuta ne ta yi alwala. Tafiya kawai take tana ɗan waiwaye waiwaye. Ta san ta yi nisa da gidan amma babu alamun shago. Wasu 'yan mata ta hango suna tafiya da sauri, ta ƙarasa gurinsu. "Sannun ku." "Yauwa sannu," suka faɗa suna kallon ta. "Don Allah ina zan samu ɗan shop ɗin da zan sayi fiya wuta?" Kallon juna suka yi, suka yi dariya. Ɗayar ta ce, "Ai garin nan shago ɗaya ne, sai kuma masu sai da abubuwa akan ɗan tebur. Kuma idan zaki kara da ƙauyen nan kaf ba za ki samu fiya wuta ba sai kin je can bakin titi gidan mai. To a nan zaki samu, kuma dai yanzu kin ga dare ne, ga ɗan tazara tsakanin mu da titi. Hala ke baƙuwa ce," ɗayar ta faɗa. "I, baƙuwa ce." "To ke ba za ki iya shan ruwan mu ba? Ai ruwan mu yana da kyau, kuma kin ga da kin san haka ne da kin taho da guzurin ruwanki." Ɗayar ta sake faɗin, "To gidan da kika zo ba maza ne da ba za a karɓa a siyo miki ba?" Shiru ta yi bata ce koyan ba, tana tsoron ta ce musu alwala take son yi dan ba ta son tona asirin kanta. "Naja, ni fa ban yarda da wannan ba. Kai lalle ku ɗin nan me kuka tsaya yi a nan?" Budurwar da ta karaso gurin ce ke faɗar haka. "Kin ga wata ce wai tana neman inda ake sai da fiya wuta, kuma yi bakuwa ce, amma a ce babu wanda zai karɓa a gidan da ta zo ya siyo mata shine muke mamaki." To, ta faɗa cike da mamaki, ta haska fuskar ta torchlight. Ido Janan ta rufe saboda yadda hasken ya haske su. "Kai Janan," ta faɗa. Ita kuwa jin an ambaci sunan ta yasa da saurin buɗe ido. Bata gane ko wace ce ba saboda ta kashe fitilar. "Baki gane ni ba?" Ita faɗa a sanye. "Zuhra ce wadda muka zo gidanku ni da Ummi." Ji ta yi gabanta ya faɗi don ta tuno ko wace ce. "Kin san ta ne?" 'Yan matan suka tambaya. "Ina san ta mana, ita ce matar Aliyu ba." "Kut, wallahi da na san ita ce da ba zan tsaya ba ma. Haba Hassana, me ya hakan?" Zuhra ta faɗa. Wadda ta kira da Hassana ta sake faɗin, "Matar Aliyu ba kika ce, Aliyun da ya ci amanar ki aro wannan saboda yar masu kuɗi ce." Zuhra ta ce, "Ki ji ki sai ka ce ba kya zuwa Islamiya, shi fa aure nufi ne na Allah." Na ga alama. Hassana dalla ta mu tafi, ɗayar ta faɗa. Wucewa suka yi, Zuhra ta girgiza kai ta ce, "Allah ya shirye ki Naja." Kallon Janan ta yi ta ce, "Me yasa shi Aliyu bai karɓa ya siyo miki ba?" "Saboda dare yayi kuma da ɗan nisa tsakaninmu da gidan mai, duk da na san ba za a samu ba ma sai gobe in Allah ya kai mu." Shiru ta ɗanyi kafin ta ce, "Dan Allah idan ba damuwa ki taimaka min da ruwan alwala, ko magariba ban yi ba." Da mamaki Zuhura ta ce, "Subhanallah, ba ruwa a gidan?" "I," kawai ta ce. Ran Zuhura ya ɓaci don ta san ko babu ruwa ai Aliyu zai fita ya nemo. Auren manufa lalle, ashe abin da Ummi ta faɗa min gaskiya ne. Aliyu zai auri Janan saboda yi ramuwar gayya. Dama Aliyu zai iya yin haka. Ni na yi tunanin da suka faɗa haka saboda zuciya ta yi sanyi ne, ashe da gaske ne. Ilimin Aliyu bai masa amfani ba. Ita Janan me ya laifinta? Mace mai tausayi ga rashin kyamar talaka. Haka ta riƙa tunanin har suka isa gidansu. Wuta ta bata ta nuna mata ban ɗaki, ta shiga ta yi tsarki, sannan ta fito ta yi alwala. Bayan ta idar da sallah tana addu'o'i, Zuhura ta je ta zuba mata abinci, ba mata abinci, ta kawo mata da ruwa a kofi. Tashi Janan ta yi tana da sallah ta ce, "Bara in tafi kar Aliyu ya dawo ban koma ba, na gode." "A ki ci abinci kafin ki tafi." "Ba na jin yunwa, na gode." "Hajiya, kin ga ba za ta ci abinci ba," Zuhura ta faɗa da ƙarfi. Hajiya da ke tsakar gida ta ce, "A'a Jana, ki ci abinci, ai kuma kuna yin irin su a birni dambu ne, idan baki ci ba sai mu yi tunanin ko kyankyanin mu kike." Murmushin jin daɗi Janan ta yi ta janyo abincin. Zuhura na dariya tana faɗin, "Kin ji Hajiya, wai Jana take ce miki." Ita ma Janan ɗin dariya take lokacin da ta ji Hajiya na cewa, "Ina jin ku kuna gulmata." Sai ta ji ina ma a ce Umma ce Hajiya Zuhura kuma Ummi, dan ta ji daɗin yadda ba su nuna mata kishi ba. Kaɗan ta ci abincin ta tashi, Zuhura ta kira ƙannanta Zainab da Isa, ta ɗaura wa Isan jarkar ruwa ta ce ya bar Janan da ita. Zainab ta raka su, ta yi musu sallama tana godiya suka tafi. A hanya masu hira suke kamar dama sun san su. Zainab na faɗin, "Anti, zan zo in riƙa taya ki aiki." "Ni ma anti zan riƙa miki aiki in za a siyo miki abu." Cike da farin ciki suka karasa gidan. Tana yin sallama ta tarar da su duka ukun zaune kan tabarma suna hira, sun kunna fitilar kwai. "Yaya Ali ina yini? Umma ina yini?" Duk suka gaida su. "Ai yau tsohuwa Abu ce a gidan da Isa?" "I." "To sannan ku." Yadda ta ga suna binta da kallon yasa ta gama shan jinin jikinta. A kewayen su ta kama da kyar suka sauke ruwa, suka yi mata sallama suka tafi. Tablalle yarinyar nan yan rainin hankalin ce. Yaya to a ina ta san gidan su Zuhura? Ummi ta faɗa. "Ka gani tana neman tozarta, ba za ka ɗauki mataki ba Aliyu?" Umma ta faɗa. Zanen ko na jin abin da suke faɗa, hakan ne ya sa ta makalewa a bango, jikinta sai rawa yake. Shi ko a zafafe ya tashi ya nufi kewayen nasu.
Tana ganin ya shigo ta rinsa ido tana jiran me zai biyo baya. Mari har sau biyu ya sauke mata a fuska, sannan ya saka kafa ya hankaɗa ta zuwa cikin ɗakin. Sannan ya rufe ƙofar ya yi mata duka tamkar ya samu jaka. Ƙarfe 2:30 na safe tana zaune jikin bango tana hawaye tare da soshe-soshe idan sauro ne birjik a ɗakin. Ita kuma abin da bata saba ba ne, ga jikinta ciwo yake saboda dukan da ta sha. Gogon yana kwance kan katifa sai barci yake abinsa, da alama ya saba da cizon sauron, ta faɗa a zuciyarta. Kallon shi kawai take tana mamakin yadda yake da mugunta haka. Wai Aliyu mutumin da yake tamkar baya magana, ashe gadar zare yayi mata. Lokaci guda ta ji sabon zazzaɓi na shirin sauka a jikinta, ga masifaffen ciwon kai da take fama da shi. Wasu hawaye na takaici ta sake gogewa tana faɗin ko mai Abba yayi ma Aliyu bai kamata ya masu wannan sakayyar ba. Saboda farkon zuwan shi gidan mu Abba yana son shi sosai. Kwanciya ta yi a ƙasa kan tabarma inda ya umarce ta da ta kwanta dan ba za su haɗa makwanci ba. Mayafinta ta janyo ta rufe jikinta, duk da ba daɗin kwanciyar ta ji ba, amma a hakan ba ta san sanda bacci ɓarawo ya sace ta ba. Ƙarfe 4:15 na safe, kamar a mafarki ya ji ana ta ƙyalƙyala amai. Ya yi saurin buɗe ido ya haska tabarmarta ya gabata nan. Hakan ne ya tabbatar mai da ita ce take amai. Murmushi ya juya kwanciyar a fili ya furta, yanzu kika fara zazzaɓi. Dan a cikin abin da zan miki wannan somin taɓa ne. Sai na ga kin fara aman jini sannan zan tabbatar da cewa na rama. Lokacin ne zan fara murnar na cika burina. Ganin ta ki daina aman, ga dare ne gashi wataƙila ma makota na jin ta. Ya taso ran sa ba ya fito ya haske ta. Ko a ƙofar ɗaki yake min amai dan ƙazanta? To wallahi ki tabbatar kin samu ƙasa kin kwashe sannan ki saka ruwa a gurin, banza ƙazamar yarinya kawai. Bata tanka masa bai ta bala'i har ya gaji ya koma ciki. Ita ko Janan ta ta samu aman ya tsaya. A daddafa ta zuba ruwa ta wanke gurin da bibbiyu take ganin komai. Shigowa ɗakin ta yi ta zube masa a nan tana faɗin, Aliyu ba ni da lafiya, don Allah ka taimake ni da ko Panadol ne. Dariya yi a fili irin ta marasa imanin na ya ce, yar gidan momi da daɗi. Ai na yi tunanin zaki ce na kai ki asibiti ko na kira family doctor, ashe kin sako. To bari ki ji, a nan ƙauyen babu inda zaki samu wani Panadol. Ki bari gari ya waye sai ki je dawa ki sassaƙo ki dafa ki yi turare ko ki jiƙa ki sha. Wannan shine maganin mu kuma babu bawan ki da zai yiwo miki. Sannan ina ƙara jaddada miki, duk sanda kika sake ɗibar ƙafa kika je gidan su Zuhura wallahi duka ne hukuncin ki. Dan ba za ki kashe min aure ba ki hana ni auren adalar mace. Bata ce masa komai ba, ta kwanta tana ta karkarwa, idanuwanta a rufe tana hawaye, ga jikinta yayi zafi zau. Bata yi bacci ba har sai da aka kira as-salatu a kunnenta. Da kyar ta iya yin alwala ta yi sallah saboda sanyin da take ji. Ji ta yi ana dukanta da ƙarfi, a hankali ta buɗe ido tare da yaya mayafin. Ki tashi ki dama koko, gashi can an siyo gasara, Ummi ta tafi siyo kosai. A hankali ta miƙe zaune, akwai zazzaɓi a jikinta amma ba kamar da dare ba. Wani azababban ciwon kai take, don haka bata ma iya buɗe su sosai ba. Magana fa nake miki. A hankali ta furta, ni ban iya ba. Na san koko amma ni ban san meye gasara ba. Kan uba ke ne yake faɗa wa haka? Da sauri ta saka hannayenta a fuska don kar ya mare ta. Ki tashi ki fito yanzu yanzu ki haɗa wuta ki dama. Aliyu ba na son in maku abin da zai zo bai ciwu ba. Ni ban iya irin abincin ku ba. Wallahi sai kin dama, minti ɗaya na baki, yanzu yanzu ki fito. Ya fice ya bar ta. Jakarta ta buɗe ta ɗauko brush da makilin ta fita. Ruwa ta zuba a butar ta zauna tana shirin fara kawai ta ji an warke. A tsorace ta ɗago kai ta kalle ta. Umma lafiya ni kike tambaya don uwarki? Jin maganar ta yi ta dira a kirjinta. Ga ba ta son hayaniya saboda ba ta da lafiya. Shiru ta yi ta sadda kai. Umma ta ci gaba da faɗin. Sannu diyar shugaban ƙasa, kowa yana wanke baki da gawayi, ke kina yi da makilin ko? Gawayi kuma cap, Allah ya sawaƙe min, ta faɗa a zuciyarta. Oh, ga 'yar iska tana magana kin share ta ko? Umma ina mamaki ne na uban me, ina ganin ku ne tamkar aljanu dan bana ganin isowar ku sai dai in gan ku a gabana. Wani wawan duka da ta kai mata a baya ya sa ta bankarewa tare da mai da kanta haɗe da gwiwa. Fada Umma ta yi ta yi tamkar ana tunzura ta. Aliyu na shigowa ta zayyana masa maganganun cin mutuncin wai Janan ce ta faɗa mata, sai kuma ta hau kukan ƙarya. Ganin Janan ɗin ta kifa kai bata ɗago bai sa shi cewa, Janan me na faɗa miki? Ta ɗago kanta fuskar nan sharkaf da hawaye, hancin ta yayi jajir, fatar idon ta ma ta yi jajir ta kumbura. Ina son na yi brush kafin na ɗora kuma ta ƙwace min. Haka wayata ma tun jiya bata dawo min da ita ba. Da wayar da wannan ɗin duk kin rasa su, ki ɗauki gawayi ki daka ki wanke bakin kamar yadda kowa ke yi. Umma ta faɗa. Aliyu shi ma cewa ya ki yadda ta ce, idan kuma ba za ki yi ba kanki, ni dai ki je ki dama mana koko don yunwa nake ji, kuma ina son shiga Kaduna yin magana da ubanki dan shi ma ya dace ya fara fuskantar ƙalubale daga yanzu. A ruɗe ta kalle shi, shi kuma ko a jikinsa ya wuce ɗaki kawai. Umma ta yi dariya ta fita tana faɗin, Allah ya yi maka albarka ɗana. Jikin Janan a sanyaye ta tashi ta nufi can tsakar gidan ta je Gefen murhun su ta ɗebo gawayi, ta koma ta ɗauki dutse ta wanke shi sosai, sannan ta daka. A tsantsance ta yi brush da gawayi da yatsunta. Tana gama ta shiga ɗakin ta same shi a kwance. "Aliyu, na yi brush da gawayin," ta faɗa tana kallon shi. "Wannan kuma ruwanki, ni dai ki je ki yi abin da aka saka ki, dan na faɗa miki ba ta zan yi." Durƙusawa ta yi a ƙasa ta ce, "Aliyu, wallahi ban aure ka da wata manufa ba. Na aure ka da zuciya ɗaya kuma saboda son da nake maka. Me yasa ba za ka so ni kamar yadda nake son ka ba?" Wata mahaukaciyar dariya ya shege da ita, sannan ya kalle ta ya ce, "So kuma? Ban taɓa jin ina son ki ba. Fansa kawai zan ɗauka in kaɗa ki." "To amma ni meye laifina da zaka riga azabtar da ni haka?" "Laifin ki ke diyar maha'inci ce, azzalumi, sannan kin girma an kuma ciyar da ke da haram." "To na ji, amma dan Allah zan so in san laifin da Abba ya yi muku." "Ba damuwarki ba ne." "To amma ai mahaifina ne." Kallon ta yake ba tare da ya ce komai ba. Ta ci gaba da faɗin, "Na yarda zan muku bauta duk abin da kuke so. Ko ban iya ba zan iya in muku. Duk abin da za ka yi wa mahaifina ka dawo da shi kaina. Dan Allah kar ka cutar da mahaifina, na yarda zan jure komai. Har mutuwa, i zan iya ba da rayuwata saboda soyayya. Sanda nake maka kai da Abba." Gaskiya ne. Haka ne, ai soyayya ba ƙarya bace Aliyu. Sannan kowane mahaifi yana da daraja. Yayi kyau, idan kin gama surutun sai ki tashi ki fita, dan ni wallahi na tsane ki. Tashi ya fice ya bar ta a nan. Jikinta a sanye ta tashi ta fita. Kallon Ummi ta yi wadda ta yi cirko cirko a tsaye, ta ce, "Ina garin kokon?" Kallon ta yi a yatsune ta ce, "Sai yanzu ke ga damar fitowa?" Ɗaki ta shiga ta ɗauko ta miƙo mata tare da faɗin, "Ga karare da yayi can, ki haɗa wutar." Kallon gasar ta yi, ita a tunaninta ma kokon ne don ta ganta faratas. "To ya ake yi ne?" ta tambayi zuciyarta, sannan ta wuce don ta san bata da amsa. Hayaki sai tashi yake, tana ƙara hura wutar da baki. Idanuwanta sun yi jajir sai hawaye take. Da ƙyar ta samu ruwan ya tafasa, wata murar dole ce ta kama ta saboda hayaki. Ɗaukar gasar ta yi ta zuba kan ruwan da yake tafasa. Ci gaba ta yi da hura wutar tana jiran ya dahu. Bayan ta gama ta juye a cikin kwanon da suka kawo mata, sannan ta ɗauke ta nufi ɗakin Umma, kan tana ta zafi saboda ciwo. Da sallama ta buɗe labulen sannan ta aje a gaban Umma ta ce, "Gashi nan na gama. Dama ko kusan awa guda, gaskiya yarinya da sauranki. Ummi, ɗauko kofi in zuba Aliyu, idan ya ga dama ya rage mata." Miƙowa Umma ta yi tana faɗin, "Umma, yau rogo za ta dafa mana da rana. In kin gama karya sai ki je ki siyo bush." Bata gama faɗa ba ta tsaya cak yadda ta ga kokon wani guda-guda, gashi ya canza kala ma. A taƙaice ba wanda zai iya sha. "Meye wannan?" Umma ta faɗa da ƙarfi. Da barbarcewa Janan ta yi ta rasa me za ta ce ma. "Tab, lallai ke ɗin nan kin cika yan rainin wayo," Ummi ta faɗa. "Maza ki kirawo man Aliyu a waje," Umma ta faɗa hannunta riƙe da murfin kwanon har lokacin bata rufe ba. Ummi ta tashi da sauri ta fita. Ita kuwa Janan tun kafin ya shigo ta fara kuka don ta san duka ne za ta sha tamkar jaka. Kafin ya zo ta tashi ta yi saurin shigewa ɗaki. Rufawa ta yi ta saka sakata ta ciki. Kirjinta sai bugawa yake, musamman lokacin da ta ji yana faɗin, "Janan, ki buɗe ko in ɓalla ƙofar?" Zuciyarta na ta wasuwasi akan ta buɗe ko kar ta buɗe. Daga ƙarshe dai kawai ta buɗe tare da komawa gefe. Ina shigowa ya shaƙo ta da ƙarfi ta kwaci kanta ta fito tsakar gidan. Ya biyo ta yana ta duka, ganin yana neman kashe ta ne yasa ta yi hanyar waje. Za ta fita yi daidai da shigowar Zuhura gidan. Da sauri ta tare ta tare da faɗin, "Subhanallah." Bai ma damu da ganin Zuhura bai taho gadan gadan. Da sauri Zuhura ta shiga gabanta tare da tarewa da hannunta. "Me ya hakan?" ya faɗa. "Kai zan tambaya, me ya hakan?" Iccen hannunsa ya yadda tare da harɗa hannun shi yana kallon ta. "Shin wa ma ce ki zo gidan nan da sassafe haka?" "Allah," ta faɗa tana masa kallon mamaki. Sannan ta ci gaba da cewa, "Allah ne ya saka ni na zo gidan nan yanzu don ya nuna min irin yadda kake azabtar da matarka, don ya yanke min wahala." "Kamar ya kenan?" "Kamar yadda na faɗa, don ba zan taɓa auren miji mai dukan matarsa ba. Bari in takaita maka, daga ranar da mijina ya kai hannunsa jikina to tabbas ya tsinka igiyar aurensa." Ta juya ta kalli Janan, ta ga yadda duk sauro ya yi mata tamkar kuraje sun yi jajir, ga fuskar ta da jikinta duk sahun duka. "Wannan ai abun kunya ne, kuma ka jawa kanka zagi a ƙauyen nan. Da a haka za ta fita kai kuma kana bin ta da duka ko dan kwali babu a kanta. Aliyu, ina iliminka?" Wasu hawaye ne suka sauka a fuskar ta, ta saka hannu ta goge. "Zo mu je." Ta ja hannun Janan za su fita, yi saurin cewa, "Idan kika fita wallahi sai kin fuskanci tsatsauran hukunci." Cik ta tsaya tana ƙoƙarin janye hannunta daga na Zuhura. Zuhura ta yi ta yi Janan ta bi ta, amma ta ce a'a kawai. Ita tsoron ta ɗaya kar ya sake ta, dan san da take masa ta gwammace ta zauna a hakan. Cikin ɓacin rai Zuhura ta tafi, Janan ta juyo tare da aje gwiwoyinta a ƙasa. "Umma, dan Allah ku yi haƙuri." "Dalla ya mana shiru, munafuka kawai. Ya yanzu shikenan ta raba ku da Zuhura?" A fusace jiyo ya kalli Ummi, wanda kallon ya saka ta yin shiru dan yadda ta ga idon sai ya kaɗa yayi jajir. Bai sake yin magana ba, kawai ya fice ya bar gidan. A babban falon gidan su Janan yake zaune, ya ɗora kafa ɗaya kan ɗaya yana jiran fitowar Abba.
Tare da mami suka sako, wanda yana ganin ran Aliyu ya ɓaci ya kawo a ransa cewa lallai ƙila Janan ta masa laifi, wanda shi ya ce babu ruwan shi game da auren su. Zauna suka yi yana bin su da ido, ganin ya ƙi ko gaishe su ne sa mami faɗin, "Na aika a kai muku breakfast, aka ce gidan a kulle. Ke kike tare da yunwa amma ba ni ba." Yadda ya faɗi maganar ne ya saka ta saurin tashi daga kishin gidi ta kalle shi. "Aliyu, ka san ko da wa kake magana?" "Kwarai kuwa, Fatima ce uwar Janan." Abba ne ya tashi zai kifa masa mari, ya riƙe hannunsa ya ce, "Dakata Hashim, idan wannan hannun ya saba marin Janan, to ni na fi ƙarfin kamare ni." "Securities," Abba ya faɗa da ƙarfi. Aiko su wajen biyar suka shigo, har lokacin Aliyu bai saki hannunsa ba. "Ku kama shi ku rufe min har sai na neme shi." Suna riƙe shi ya fara magana da ƙarfi. "Shekaru 8 ne a prison dalilin ka, ka kashe min mahaifina da ƙanwata kuma matata, sannan a wannan karan ma kana neman aikata haka. To wallahi ka tabbatar idan aka rufe ni tamkar an rufe Janan a kabari ne, saboda na ba da sallahun idan ban dawo ba a kashe ta." Jin haka ne yasa Abba ya ce ya sake shi, sannan ya ba su umarnin sa fita. Kallon Aliyu ya sake ya ce, "Waye kai?" "Haidar, abokin shahararren mai shigo da miyagun ƙwayoyi Usman Attahir, wanda a shekaru 10 da suka wuce ka kama ni ka saka a prison har tsawon shekara 8. Don haka yau na zo ɗaukar fansa." Shiru Abba idan har yanzu ya kasa tuno ko wane ne. "Lokacin da aka kawo ni gurin ku, kuna mitin ƙasa aka fita da ni, ka ce a kulle ni har sai ka neme ni. Tsawon shekaru 8 baka duba kes ɗin ba, kuma ka san ba ni da laifi, sai wani bawan Allah ne ya yi min hanya aka sake ni. Ka cuci rayuwata ni da mahaifiyata da ƙanwata da kuma mahaifina da matata da ka kashe. Lokacin da na fito nan gidan shine gidanmu, amma ina zuwa na ga komai ya canza, hatta maƙotanmu babu su, duk an haɗe, har gidansa an gina maka tamfatsetsen gida. Sanin da na yi wa unguwar nan, a da ba mu da yawa don wajen gari ce sosai, amma sai gashi ta dawo unguwa ta masu kuɗi, kuma cikin gari dukiyarmu da gadonmu, gonakinmu da filayenmu duk suna gidan nan. Haka na yi ta garari tsawon wata 5 ina neman dangina. Sanadin wata yarinya Zuhuriya na samu iyayena a can wani ƙauye kusa da nan Kaduna. Tun daga lokacin na shirya ɗaukar fansa har na samu aiki a gidan nan, kuma na ga babu yadda za a yi na ɗau fansa ba tare da na auri zuri'arka ba. Haka na yi ta addu'ar cimma nasara har Allah ya kawo ni wannan lokacin. So.